Wato ya samu kansa a cikin rayuwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manhumani la yashba'ani, ya ce masu haɗama biyu ba su taɓa ƙoshi, in ji manzon Allah. Ya ce manhumun fil ilmi wa manhumun fil mal. Ya ce mai kwaɗayin ilimi ba ya ƙoshi. Duk yadda malami ya kai malami zai ce wato almajiri, duk yadda ya kai kuma wato zai yana neman ilimi, ana yana neman ci gaba, yana neman sani. Ka taɓa ganin malamin da ya ce shi yanzu alhamdulillahi komai ya kammala, duk wani funu na ilimi ya gama sani, kuma shi ke yanzu kawai sai dai a zo a yi ta ɗiba, shi bai da buƙata? Wallahi duk wani malamin kirki ba zai taɓa wannan ba. Duk yadda ka kai wallahi akwai abin da ya ɓoye ma, kuma duk yadda ka kai akwai daga banka. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk yadda kake da ilimi, in duk garin nan kafi kowa ilimi, wallahi in ka je wani wuri zaka lankwashe kafafu a karantar da kai. Don haka malamai su dai da girman kai, almajirai su dai da girman kai. Ba a girman kai ta fuskar ilimi, domin duk yadda kake ganin kai wani ne a inda kake, in ka je wani wurin kai ba kowa ba ne. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Da haka manzo Allah ya ce mai haɗamar ilimi baya ƙoshi. Wa manhumun fi duniya, da mai haɗamar wato duniya, mai son duniya baya ƙoshi. Duk abin da aka bashi wallahi baya isarsa. Ya an ba sa 10 yana neman 20, in an bashi 20 30 yake hari, in an bashi 30 40 yake hari, in an bashi 40 50 yake hari, in an bashi 100 1000 yake harara. Mai haɗama a duniya, mai haɗama.